Masu kallo, barkanku da dawowa wannan zaure mai albarka. Yau za mu tattauna ne musamman a irin gudunmawa da malamai suka bayar a ƙasar Hausa ko kuma al'ummar Arewa, ta yanda mu muke zama ambassadors na Musulunci. Shin muna zama good ambassadors ne ko kuma akasin haka? Wani irin gudunmawa ne ko kuma ya mutane suka ɗauki addini, ya suka ɗauki addinin Musulunci? Shin jama'a sun fahimce shi a matsayin addinin da ke kawo lumana da zaman lafiya ko kuma akasin haka? Wane irin tsari da dokoki na addini ana bin shi, ana fahimtar, an fahimci addinin yadda yake? So na kira ɗan uwana wanda tsohon ɗan fim ne ko kuma mawaƙi ne, ban san ko har yanzu yana waƙa yana fim ɗin ba, na ga dai ya zama malami, ya ba mu gudunmawa. A 'yan kwanakin nan ne na ga ya shiga ƙauyuka inda da yawa malamanmu hankalinsu bai kai ba, kuma ya musuluntar da wanda ba musulmai ba cikin lumana da fahimta, an fahimtar da mutane. Sai na lura cewa ashe watakila mu ne ba mu wakiltar musuluncin ta hanyoyin da ya dace. Suna wayanda abokanan zaman mu suna duba halayenmu da yanda muke mu'amala da su ne, sai su ji sun yi sha'awar mu har su yi sha'awar addinin mu. So sai ya zamanto mu ba haka ba ne yanzu a arewacin ƙasar nan. In abu ya faru za mu ɗauki doka da hannu. Kuma yanzu a social media da sauransu abubuwa yaƙi kala-kala ne. Akwai yaƙi wanda ake yi da bindiga da bomb da sauransu, amma yaƙi ya koma media. Ta yaya muke nuna ƙima ko kuma daraja na addininmu da halayenmu ne da ɗabi'unmu ne da yadda muke mu'amala da abokanan zamanmu? So baba, ban san me za ka iya cewa ba a irin wannan gwagwarmaya da ka sha fama. Me ka fahimta a wannan al'amura? Menene zai kawo mana mafita yadda za mu zauna da 'yan uwanmu wanda suke arewacin ƙasar nan cikin lumana, cikin mutuncin? A'a, mu sa arewa ce a gaba, kana musulmi ne ko kirista ne, yadda ake da shekarun baya. Mu ci gaba mu sa arewan ce a gaba, amma kowa zai iya addinin shi. Wala Allah in ka ga halina mai kyau ne kai sha'awa, ko kuma na yi ma wa'azi yadda Allah ya faɗa, kai sha'awa ka shiga addinin Musulunci.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko da kace ya zama malami ya zama almajiri, dan ɗalibin ɗaliban ɗaliban malaman ne. Eh, almajiri ne dai, na zama almajiri yanzu, ba mu zama malami ba tukuna.
To, mun yadda.
Yawwa, to na biyu kuma, yanda mutane suke ta kallo kamar cewar wai malamai wai kwata-kwata ba sa ƙoƙari ko ba sa shiga suna wajen musuluntar da mutane, wallahi ba haka ba ne. Sai kana cikin abin za ka gane haka.
Za ka fahimta.
Duk inda kafa mutum ta taɓa taka, malamai kafa su ta taka ta je wurin. So da haka su ma suna shiga, sai dai bambancin mu da su shine mu mun san, misali kamar ka san yaren mutum ne in za ka je ka jawo shi a cikin yarenka.
Cikinsa, yawa, eh.
To mu mun san addinin su, mun san abin da wato zan ce maka theology na yadda aka koyar da addinin su. So mun san wannan, shi yasa muke da sauƙin na muke da sauƙi a kan nasu.
Communicating da su.
Eh, amma wallahi malamai da yawa hidima na shiga wannan hidimar na ga sun bi da hard way sosai, suna shige shigen, amma yawanci saboda yawanci ba su da ƙarfin sanin addinin waɗanda za a jawo su zuwa addinin, shi yasa yawanci duk ma ba a ganin nasu. Amma har yanzu suna yi kuma suna shiga, malamai da yawa wallahi. Sannan abu na biyu, wato kamar yadda ka san, ɗaya daga cikin abin da ya kawo ne wannan da'awa kenan, irin wannan mummunar fahimta da ake wa addinin Musulunci, yadda ake yaɗa shi propaganda, yadda ake ɗaukar nauyin wasu ƙungiyoyi domin su yaɗa mummunan Eh, su nuna su yaɗa mummunan manufa akan addinin Musulunci.
Kassara addinin.
Irin wannan abubuwan kuma su kansu idan suka yi nazari za su ga duk wanda aka ɗauki nauyi ya je ya yaɗa mugun abu akan addinin wanda, to kamar kanshi yake affecting. Da kai da wanda ka yaɗa ma abin duka, kowa idan shi kana ganin addinin shi ka taɓa, to idan ka lalata zaman lafiyar ku, to ka lalata abin da ya shafi abin da 'ya'yanku za su taso su gada da jikokinku, kun lalata ƙasarku da kanku. So shi kusa kullum ake ƙoƙarin a koyar da zaman lafiya. Ba a hana wani ya kira ga addinin wani ba. It's normal.
Amma ya yi shi cikin lumana.
A yi shi a cikin yadda za ka kira, baka ci mutuncin mutum ba, baka ci mutuncin addinin shi ba. Yanzu in ka duba yadda na fara wa'azina, abin da ya ba mutane mamaki da kaga an ɗauke shi fafafafa, yawanci Kiristoci, wasu ma ba su taɓa gani sun ji ba, an ce ya zage su, ya zage. Za ka ji na ce a kawo inda na zage su. Duk musulmin da ya zage su, ya zagi Annabi Isa, ya zage su, ya fita daga Musulunci fit. Domin a cikin cika-cika musulunci sai ka yadda da annabta waɗanda Allah wanda Allah ya turo kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yadda da littattafan su.
Gaba ɗaya.
So idan har baka yadda da waɗannan ba ma, ai musuluncin ka bai cika ba.
A ce na zagi Kiristoci, misali nake gwada. Abin da yasa nake kawo maka misalin shine ni saboda inda Allah ya taimake ni, wato wannan hudar da ake so a ce na yi din, sai aka duba har yau akwai wanda na ce mai in ka kawo inda na ce Kiristoci kaza kaza ne, ko kun ci kaza kaza, ko in ka kawo na zama Kirista, har yau bai kawo.
Amma akwai malaman Kiristoci da na gani ko kwana 2 nan, naga sun fara irin talk show irin wannan. Babban abun da suke so su yada propaganda ne. Su ba su kare mutuncin Krista ko kuma wani wa'azi akan Krista. Ko da yaushe suna targeting din addinin Musulunci ne. Za su ce terrorist sun kashe ko sun yi bombing. To sai ne da akwai wani propaganda da take ƙasa da ake so dole sai an ɓata sunan Musulmai ko da Musulunci a duniya. Wannan ko ya samo asali ne tun daga ƙarƙashin su America, su Israel, duk suna ba da kuɗi, biliyoyin kuɗi suna investing akan wannan propaganda.
Baka gane ba. Su abinda ma yan uwan Kiristoci wasun su ba su gane, wasun su sun gane shine wato Yawa, waɗanda suke zuwa suke yada, suke ɗaukar nauyi ana yada propaganda na kawo abin da zai kawo rashin zaman lafiya a tsakanin Musulmi da Kirista, su fa ba san Kiristan suke ba.
Amma da yawansu ba su gane. Ba san su suke ba.
Musulmi Ba
Wanda suka fi tsanan Musulunci suke yaƙa shi Yahudu ne, Isra'ila. Ba san Kirista suke ba, ba san Musulunci.
Yanzu America ta ce za ta zo ta kare haƙƙin Kiristoci a Najeriya.
Hakkin Kirista ana kashe su.
A yaƙin da Isra'ila take yi wa Palestine, Kiristocin da suke cikin azaba ake kashe su. Ba ta taɓa magana.
Kashe su da Cocina da ake bombing.
Cocinan da ake bombing da wannan ma wanda ya fito ba, Kiristoci families da zaka samu na Kiristoci wanda aka yi erasing kwata-kwata a duniya da yawa.
Aka kore su a gidajensu, aka kashe
Wani ko aka yi erasing daga duniya, aka kakkashe su.
Inda ainihin ma Annabi Isa ya fito kenan ba, inda ainihin Jesus Christ ɗin ya fito kenan.
Wallahi waɗanda aka yi erasing a guri, ai in ka je gidan bomb bai san Musulmi ba.
Bai san Musulmi.
Bomb bai san Kirista ba. Bullet bai san Musulmi ba.
Kan mai uwa da wabi ne.
Bullet bai san Kirista ba. Duk gidajen nan da kake gani gidajen haya ne wanda aka cakuɗa, wani ɓangaren akwai Musulmi, wasu akwai Musulmi da Kiristoci, haka aka yi. Duk inda ka sani an yi bombing. Akwai wani bomb da aka saki ranar 24 ga watan July, in ban manta ba, a wani hospital A Gaza.
A Gaza.
Akwai Kiristoci wajen mutum 10 da duk sun an kashe su.
Suka tafi.
So entirely
So amma nan Krista daɗi suke ji ana kashe musulmai.
Ana kashe Musulmi. Ai za ka wannan don da gina wannan ko yana da jahilci ko rashin wayewa ko kuma a mai uzurin kila bai ma san meye duniya take ciki ba.
Bai san Tarihin duniya ba ma ya ake ciki.
Ka gane muke magana? To yanzu misali duk wanda kaga ya fito yana cewa wai yanzu ana Christian genocide, wa'annan ƙungiyoyin ke ɗaukar nauyi don mu fushi gaba ɗaya mu shiga rigima mu kashe kawunan mu, su ɗiba abin da ke
Sannan kuma a manta ainihin genocide ɗin da ake yi a Gaza ɗin wanda Isra'ila take wa 'yan Gaza Musulmai da Krista.
Take Ɗaukar nauyi ake yi.
Naukan nauyi ne na yadda.
Entirely.
Ko wannan tsarin Boko Haram ɗin da zaka ji an ce terrorist waye, duk wannan ɗaukan nauyin nasu ne. Su suka ɗauki nauyi.
Sanata ne fa na America ya fito ya yi magana ya ce Alka'ida, Boko Haram, ISIS, America take ɗaukar nauyin shi. Har yau an kasa challenge ɗin shi America akan haka.
An kasa challenge ɗin shi America.
Dan majalisa ya fito ya wannan maganar. Deon Holcomb ya fito ya wannan maganar. Mutane da yawa, akwai wata yarinya duk da ita ta reporter ce, amma kashe ta a cikin wannan yaɗin Gaza wurin abin nan ɗin na missing, da sun ce missing bullet ne.
Eh, suna sane.
Akwai da yawa waɗanda suke maganganu suke cewa America ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, har yau an kasa challenge ɗinsu.
An kasa challenge ɗinsu saboda sun sani Akwai kuɗi da aka ware ake tura su Boko Haram da sauransu.
Saboda haka ne. Duk wannan da ake cewa wannan, to abin da muke so mu gane shine duk lokacin da aka haɗa yaɗa wannan propagandar, abin da ake ƙoƙari shine a haɗa ku fitina, a haɗa a hana ku zaman lafiya, ku iku ku zama kullum ba ku da aiki sai kashe juna.
faɗa da Junanku. Sannan duniya ta yadda cewa Musulmai su ne 'yan ta'adda, su ne masu kashe mutane.
'Yan ta'adda.
A wannan narrative din ake so a yadda yasa aka kirkiro wannan.
Ai wannan shi da wannan an daɗe.
A'a, ai sai aka taso da wannan.
Shi da wannan shi ne dama aka dan a nuna ta'addan 'yan Musulmi 'yan ta'adda ne.
Ta'addancin ɗan ta'adda.
To yanzu abin da ke so nuna maka na yanzu sabon da ya zo wanda ake cewa wai akwai genocide, ana kashe Kiristoci ne a Najeriya, ba a kashe ko Musulmi ko ɗaya. In kai misali a nan guri shine da Musulmai suka fito suka yi ca, wasu sakarkaru na ga sun fito a media suna cewa wai a Musulmai duk wanda ya ce a'a ka America ta zo wai dan ta'adda Wannan kalmar in ka duba jahili ne ya mata.
Ta'adda ne. Jahili ne suke.
Jahili ne. Dalili shi Bari in baka misali shine kai ne da makwabcinka kuna zaune, aka zo aka kashe 'ya'yanka guda takwas, aka kashe 'ya'yan makwabcinka guda uku, an kashe 'ya'yanka guda takwas, an kashe 'ya'yan makwabcinka guda uku, sai wani ya taho ihu Makwabcin nan, 'ya'yan ana kashe 'ya'yan makwabcinka, kuma ya faɗi yaran ɓangaren ka, ya ce su ke kashewa.
Ba su san halin da duniya take ciki.
Ya za ka ji a zuciyarka?
Dole ranka.
Wato kai 'ya'yanka da aka kashe ba a san mutuncinsu ba.
Ba a san da mutuncinsu.
Ba su da daraja, ba su da kima kenan. Amma yau in wani ya yi ihu ana kashe mutane a Najeriya, dole za ka ce eh, gaskiya ne.
Gaba ɗaya, Gaskiya ne.
Babu wata ajanda kenan.
Amma wannan akwai.
Amma ya aka yi ihu yau da Boko Haram da 'yan kidnappers, idan aka lissafa mutanen da aka kashe waɗanda suka mutu a cikin ɓangaren Musulmai da Kirista.
An yi lissafi, kaso 80 musulmai ne victims ɗinsu.
Victims ɗin.
80.
So abin da zaka gane shine yaya ni za a zo a kashe min 'ya'yana, a kashe wasu daga cikin 'ya'yan makwabcina, ko da ɗaya ne, babu daɗi. Ba wai muna a'a, rai rai ne. Ba wani murna dan an kashe Kirista, babu abin murna a ciki, babu wani abin sha'awa. Amma da cewa aka yi ana kashe mu ni da makwabcina, na yarda da wannan, kowa zai zo zai yi adalci. Amma a lokacin da aka kashe min 'ya'ya takwas, aka kashe 'ya'yan makwabcina guda biyu, kai ihu ka ce a'a, yaran wannan yare na suna kashe makwabcin wannan, zaka zo, to na san kaina zaka dawo. That's the target.
Shine target.
To amma masu ilimin Kiristocin, kaga ai sun yi against ɗin wannan abu.
Sun yi wasu Da sun fi yawa.
Jahilan cikin su Jahilan su suke yin wannan.
Su suke biyewa wannan propaganda.
Da kuma matsalar, barka ji, abu biyu ne. Wannan fa ina gaya maka, ina da hujja, ina da hujja, ko yanzu a turke ni. Ina da hujja, akwai waɗanda ake ɗaukar nauyinsu don su yaɗa propaganda ka a samu zaman lafiya.
Akwai wani pastor da na ga ya haƙiƙi.
Pasto Mamman Mamman a misali na arewa A wancan duk dan ɗaukar nauyinsu ake.
Bayan Mamman Mamman. Eh, ɗaukar nauyin shi ake.
Duk ɗaukar nauyin sa ake.
Saboda yanda nake ganin setting video, sai je samu konanniyar mota sai ya tsaya
Akwai coci ma tsaya, akwai coci a Koriyam ne ko ina ne ne an gaya mun cocin fa gobara akai. Ya tsaya tsakiyar ta, ya fasa ihu, ya fashe da kuka, ya ce yan Boko Haram.
an kashe mutane a nan. Wai ya binne mutane akalla 500 A guri ɗaya.
500. Eh, a guri ɗaya.
Ka ji ƙarya.
To kaga ko Christians din suke challenge din shi.
Kuma pastor ne ba.
Ai bari, ba magana pastor ko waye ba, a'a, ita zuciya mai kyau daban take, ba magana pastor ba ne. Akwai pastors na kirki definitely, akwai Christian na kirki definitely.
Akwai.
Amma shi da yake zama pastor, pastor din shi ya zama mutumin banza ne, ba pastor ba ne. Domin duk mutumin da zai jawo fitinar da za ta zo ta taɓa yan uwan shi, idan fa America ta zo farko dai base sun ce dama base a Port Harcourt za su.
Port Harcourt za su yi. Nan sai dai suka saki bom su koma.
To idan aka sako, bai san musulmi bai san Kirista. Shi ne magana.
Shi ne magana.
Bai san musulmi bai san Kirista. Sannan akwai wata magana da Malam Yusuf Asadu Sunna, zan kawo misalinta, da suna yin muƙaddama da wani fasto. Yanzu in an ce mu ne muke yin kisan gilla ma Kiristoci, idan an ce mu ne muke kisan gilla ma Kiristoci misali, sai a zo a lissafi, shin idan muke tada ƙayar baya, muke wannan kashe-kashen, a inda muke da ƙarfi ya kamata mu tada fitina ko inda aka fi ƙarfin mu?
Mu, inda muke da ƙarfi.
To kamar misali Kano, Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto.
Muke da ƙarfi.
Kaji ana yin wannan abubuwan misali, sai dai kaji an, amma wai kaji an ce wai an je ƙauye an sami Kiristoci ana masa kaza, musulmi ake muwa. Inda ake magana nan Benue ne, Plateau, mu kuma minority ne ana.
Ƙwarai.
Yawanci inda ake wannan magana fitinar wanda suke cewa Kiristoci sun fi mutuwa, duk garin da za ga cewa Kiristan sun fi mutuwa akan musulmai a gurin, za ga garin na Kiristoci ne.
Kiristoci ne.
Yaya munan da muka fi su yawa ba mu je mu murƙushe su ba? To irin wannan abubuwan su ne kamata muke fahimtar da yan uwan kiristoci cewar shi addinin Musulunci, mu abin da Allah ya nuna mana addinin mu shine babu wani addini wanda yake kusanci da addinin Musulunci irin addinin Christianity duk duniya.
Babu, gaskiya ne.
Kuma a Christianity babu wani addini da yake kusa da Kiristan duk duniya irin addinin Musulunci.
Irin Musulunci.
Duk addinan duniya idan ka haɗa su, babu wanda ya yarda da Yesu.
In kana bin tarihi, kana bin siyasar duniya, kawai na yadda Isra'ila ita ce take ta ƙoƙarin sai ta haɗa musulmai da Kirista, saboda rigiman musulmai da Kirista shine zai sa ita Isra'ila ta samu Yawwa, ta samu dama Ba ta damu da Kirista ba.
Ta samu abin nan. Ita kuma bata damu da Kirista ba.
Ai ba shi Isra'il, ba Yahudi ya ma fi ganin kusancin shi da musulmi akan Kirista. So su dama ce suke so, in suka ana wannan yaƙin za su samu dama su ƙwace Palestine, su shiga Egypt, saboda suna neman Greater Israel.
Wallahi ina gaya maka, suna da Wannan Greater Israel dama abin nan plan ɗin ta daɗe.
Duk wannan plan din shine yasa aka ƙirƙiri terrorist. Har Saudiya a cikin plan ɗinsu take.
Duk tana cikin plan ɗinsu.
To in wanda yake bibiyan siyasar duniya da tarihi zai gano ga fa dalilin da yasa. Amma ai zaka zauna kai tambayi kanka, me yasa Boko Haram victim ɗinsu 80% musulmai ne? Me yasa Boko Haram za su zo masallaci a Kano su saki bomb su dinga harbin mutane?
Babu dalili.
Musulunci suke wa yaƙi. So kaga definitely akwai masu sponsoring ɗinsu. Maybe wancan ɗin da ake amfani da su musulmai ɗin ba su sani ba ko A hayyacin su
Ba sani ba. Shine problem da ake samu. To ka ma zo daidai gurin. Akwai waɗanda za ka gani waɗansu sun anshi agenda. Su kuma sai su zo su sa waɗanda babu ruwansu. Su suna ana nuna masu wannan addini ne, dama ba cikin ilimi suke.
Ba ba fahimta addinin suka yi ba.
Ka je ka kashe musulmi.
Kamar yadda ake a arewa ne, mutum bai fahimci addini ba ya ce shi musulmi ne kuma ya ta baragada, amma sunan shi musulmi.
Yawwa, a To irin wannan abubuwan su muke gudu, su muke magana akai. Mu ba kamar da ke maka bayani, na ce maka babu wani addini da ke kusa da Kirista duk duniya in ba addinin Musulunci ba, babu shi. Duk addinan nan babu wanda ya yarda da Yesu, ba wanda ya yarda da Jesus, ba su yarda ma an yi shi ba. Cewa suke ma delusion.
Su Yahudu abin da suka yi yana Jesus yana jahannama haka.
Idan ka zo akwai littattafan su wanda mu maganganun ba mu san faɗa, maganganun da suka faɗa akan Mary, su kamar Yahudawa, littafi ne suka yi musamman da suka ci mutuncin Yesu da shi da mahaifiyarsa.
Yahudu yake
Amma wani jahilin wani fasto wanda ya hauro nan, wanda ni na raina, wallahi azimu na raina shi da ƙasar turu ba, wani abu da ya zo na yi, hoton tutar Israel din ya sa a gaba.
Saboda
Sai na gane a wannan typical ma dai jahili ne.
Typical, a'a, ba ma wannan Ai Isra'ila ka ƙyale su, suna da kuɗi kuma sun yadda da propaganda.
Ba wayewa.
Ai yanzu da aka bayan yaƙin Gaza da suka ga America, hankalin matasa har Yahudawan matasa ya canza, ya daina rakiyar abin da suke yi, sai suka yaɗa wani suka fitar da wasu billions of dollars. Post ɗaya in kai a kansu, positive post akan Israel, dala 7,000 ba za su ba.
Za a baka.
To ka yi imagining Christian na nan ba dole za a bi ta hanyar da ake ba su kuɗi.
To shi ko wancan wancan ji wancan wancan zai yi.
Za a ba su. Ai ko wannan propaganda ɗaukar nauyin Isra'ila ce.
Wanda ya dura uban shi zagi akan kuɗi kuma ai kaga ba zai wannan ba.
To ka gani? To definitely akwai ta inda kuɗi suke shigo musu, a ce a ba su agenda, a ba su talking point, ku je ku yi kaza.
Directly ina ga maka Wallahi Wallahi bari ka ji wani abu ɗaya. Wani sabon doctrine ya fi shigo da ke ƙara lalata. Mun tattauna wannan da wasu fastoci da yawa, sun ce su ma abin yana ɗaure musu kai. Wani fastocin Baban Chinedu ya ce, "I don't even know where to start." Shi bai ma zama musulmi, muna hira ne da muna tattauna da shi. Ya ce wani sabon addini ne cikin addini aka shigo da shi Wanda aka je sama aka yi ma Allah ku.
aka ƙirƙiro musu.
Abinda Christianity yake koyarwa, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ka gane ko? That's Trinity.
Trinity.
The three in one. Yanzu ba na ina wa'azi ba ne ba, ina nuna maka wani abu ne da aka bata addinin Kiristancin. Wannan shine doctrine ɗin da su Christianity suka yi da shi. Wannan Allah, Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki. Allah nan guda uku a zaman ɗaya. Sai wani sabon addini ya fito a cikin Christianity shi kuma. Sai aka kashe guda biyu, Allah sai aka kashe su.
Sai aka baiwa Jesus.
Sai aka bar Yesu. Sai suka ce ko shi wannan abokin tattaunawa namu azaman akan wannan aƙida ya mutu, cewar babu wani Allah, in ka je sama Yesu ne shi kadai.
Shi kaɗai.
Wani sabon doctrine ne da ya fito kuma a cikin addinin Kiristiyaniti ne. Duk duniya babu wani Allah, Allah nan dai in ka je lahira shi kadai ne, Yesu ne, ba wani Allah. Kaga sun soke wancan Allah uban kenan.
Sun soke wancan da Spirit ɗin.
So entirely a Christianity ne, shi ma wani sabon doctrine ne. To kuma wannan ƙungiyar suka yi ƙarfi. Akwai wani ana ce mai Ebel Damuna, ya an so wannan ƙungiyar. Ebel Damuna yana zai iya ji na idan yana jin Hausa. Ya an so wannan ƙungiyar, ya zo ya ce da can yana faɗi cewar Yesu ba shine uba ba. Akwai bidiyon zan ma baka in kana so. Ya ce Yesu ba uba bane. Kawai dare ɗaya da ya an so wannan aƙidai, sai ya ce Yesu shine uba. Shine mutane ma suke ta mai dariya, duk ya ruɗe ya gigice.
Kuɗi suka ba shi, mahaukata.
Sai ya jawo wa'annan Sai ya jawo wannan pastor ɗin da ya tsallako mana daga ƙasar kirki, don mu ƙasar Nijar ba mu raina ta wallahi, mutanenmu ne.
Su ba sa abu da ka.
Da ya tsallako nan gurin, wannan faston ya zo yana son haɗa hasuma, sai ya ɗauko su wai ya zo yana hira da shi. I don't need to go deep, ko ba hira da hira ce ta haɗin kai muke nema ba ta wani abu ba. Abubuwan da ya zo ya faɗa a gurin, wallahi in musulmi ba masu da dan musulmi masu kwantar ba a nuna mata zuba ba, iya maganganun shi kaɗai sun isa da yaƙi. Ya ɗauko Ƙur'ani ya mai ƙarya, ya faɗa abubuwan da ba haka yake ba. Mu duk abin da za ka yi faɗi a babu za mu to mu ce ka je ka duba, haka yake.
Ba ƙarya. Sai da hujja.
Shi sa ga a rasa yadda za a yi, dai a koma a zage zage. Amma ya ɗauko yake ta ƙarya, ya ta ƙarya, ya ta ƙarera yadda zai iya haddasa fitina nan ba fili za a
Ba za a ce ƙarya kake Kuma kaga inda nake ganin gwamnati ya kamata ta sa doka, in dai ka faɗi abin da baka da hujja, baka da Eh, tunda zaka tada ta.
A kan shi. Wallahi wannan zai kyau. Idan musulmi ya zo ya yi quoting Bible ya faɗi ƙarya ba haka yake a Bible ba, a kama shi.
A kama shi. Doka ta yi aiki a kan
Idan Kirista ya to ni kuma kaga wani ya kira wani, akwai wani da wasu ƙungiya su ma su kuma ana nan an merging ɗinsu tsakanin musulmi da Kirista. Kai, ana iskanci a duniya.
Su kuma me zai
Suna nan, wasu yara ne su ma 'yan media ne, kuɗi ake saka musu.
Kuɗi ne.
Su kuma abin da suke magana, suna faɗa da Kiristan, suna faɗa da musulmi duka, amma dukansu akwai musulmi, akwai matasa cikin su yara. Su abin da suke yi shine Wai musulmi ya tsaya musulmi kai ya magana Christianity, Kirista ya tsaya kai ya magana Musulmi.
Gaba ɗaya. Musulmi.
Ka gane, kowa ya tsaya, kada a ga musulmi da Bible, kada a ga Kiristan da Bible. Amma da wata manufa ba aka zo da wannan.
Akwai wata manufa da aka-
Wasu matasa ne su kuma aka zo suna zagin malamai, suna zagin fastoci, su kuma suna na hadda wani yaro akwai shi musulmi ne amma bara gurbin musulmi, za a gan shi da wani ɗan gemu.
Ya sunan shi ko?
A ai ba da ina kan mi promoting din shi ne.
Bara faɗi sunan. To shi ke.
Ai bai kai ba. Yaron bai kai ba wallahi. Eh, bai kai ba, yana nan mutane bai za gan shi da ɗan sajen shi haka yayi haka.
Me Ajandar shi?
Ajandar su shine, kana ji ko, wai irin kamar wa'azi da ake yi yanzu, ai mu musulmi muna wa'azi, mu shiga mu zauna mu tattauna da Kiristoci ya shigo addinin mu.
Ana wa'azi.
To ya za a yi aje a hana wa'annan abubuwa?
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya hana wannan shine. To ai attacking ɗin wannan wa'azin, a ce musulmi kai ya ƙara wa'azi, kan ma ya riƙe Bible gaba ɗaya, ba abin da ya shafe shi da Bible.
Ai a America ana yi.
Ai su a rashin wayewa.
A street na America in ka je ga musulmi suna wa'azi.
Za ga a cikin yaran abu akwai wani musulmi na gashi mai saje, yana da saje haka, mai saje ne haka. Yaran kuɗi ake ba su kawai su ɓata addini, kada wai wani ya shigo da wani addini, kan wanda ya preaching. To ni da manyan su ne in ba ansa da zan ba da shi ne, ni babu littafi na ne haka Alkur'ani ya gaya mu. Bible ba wani duk duniya ba wanda ya ce.
Da aka yi corrupting din shi ne Allah ya aiko da manzo.
Eh, zan duba shi, littafi na ne, baka da izinin da zaka ce mun ba littafi na ba ne ba, domin Allah ya gaya min shi, amma an yi corrupting din shi ne. Injila, Zabura, Attaura, duk littafi na ne, Allah ya faɗa mun.
Haka ne. A littafin Allah namu.
To da haka dan na buɗe ciki na duba wani abu da Allah ya faɗa nan, Allah ya ba da labarin Annabi Musa, can ma ya ce ya ba da labarin Annabi Musa, na gani. Ba cewa in yi aiki da shi ba, amma zan iya duba, babu wanda isa nan irin Amma Allah ya aje wannan, ya kawo sabon law, doka.
Ƙwarai, kai bincike a kan shi. Doka.
Kuma sabon law ɗin nan akwai abubuwan da duk suna daidai yanzu, koyarwar shi Annabi Isa da koyarwar Annabi Musa da koyarwar Annabi Dawuda, idan ka ɗauko littattafan su ka duba ka karanta, bambanci ɗan kaɗan abubuwa ne, amma duk iri ɗaya ce koyarwa.
Kaɗan ne. Daidai Allah aka ce a bautawa.
Bauta ma Allah ɗaya. Nan in na matsa zan ci gaba da wa'azi, ban san ci gaba da, ina son mu hira ne wanda ta abin nan. Wannan na ɗan baka misali ne. To mu abin da muke magana shine irin ƙungiyoyin nan da ake ƙirƙira domin su kawo fitina a cikin ƙasa. To ya kamata yan uwa musulmi da Kiristoci su lura da su, su gane cewa wannan fitina ake kawo. Yanzu na je wani gari zan yi wa'azi. Da na dira garin wannan gaba ɗaya, kai in kana son bidiyon ma zan baka abin da ya faru a garin. Ina dira maka dira, na riƙe lasifika zan fara magana, wata mata ta fito, ita ce shugaban masu sai da giya ta garin gaba ɗaya da gurin sai da giyar ta.
Ta san
Ihu, zan baka bidiyon kasa in kana so. Ta fito tana ihu, "A ku tsaya, ba za ku mu ba za." Na ce, "Me ya faru?"
Na san gaskiya za a faɗa.
Aka ji wallahi an yaudare ta ne. Wallahi mata mai hankali ce ashe.
Shi ne. Okay, bata sani ba, eh.
In ga ganin take faɗa sai ka ɗauka mata da hankali, amma ashe mai hankali ce. Sai na natsu da ƙiyar in biya mata mai faɗa. Sai na ce mata, "Baba, me ya faru?" Ta ce, "Mu matsalar mu da musulmai a garin nan." Kuma ka san abin da ya baka mamaki? Garin rabi musulmai rabi Kirista, kusan kan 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 suke.
Ake so kaga akwai a cikin tension ake.
Musulmai sun cika, Kirista sun cika.
Kaɗan ake jira.
A gurin mun saboda mun zo. Sai ta ce, "Ga musulmai nan a taron nan ba sa cin yankan mu, amma mu muna cin yankan su. Ka zo ka gaya min hujja, me yasa ba su cin yankan mu, me yasa kuma mu muke cin yankan su? An yi rigima a garin nan, an kawo akuya, Kristan ya kawo akuya a mahauta, suka ƙi yadda a sa naman, ƙarshe dole mun raba mahauta, mu yanzu ga mahauta mu can wurin. Ka gaya mun me yasa wannan wani irin tsana ne da ƙi." Sai na ce, "To alhamdulillah." Da na anshi mic, har bidiyon zan baka. Sai na ce masu, "To assalamu alaikum." Bayan mun ne masa sallama, na ce maki da farko zan fara kan musulman kafin in zo kan Kiristoci, ga musulmai a ciki a gurin. Na ce a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya hana mu cin yankan Kirista.
Babu.
Babu.
To inda
Because at-ta'am, abin da Allah ya gama mana, at-ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. At-ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Abincin kuma kafin a zo kan wannan aya ana ta magana ne akan yanka, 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 yanka. Ka gane? Da haka abin da ake gaya mana nan, da abinci da yanka na Kirista halal ne a gare mu. Allah ne ya gaya mana, magana Allah umarni ce. Sannan abincin mu halal ne a gurin su. Kiristoci suka yi tafi, suka yi ihu. Na ce kuma ina dawa kanku, ai balansin zan yi a gurin. Suna ihu, musulmai sun yi shiru. Na ce in kuma da wanda zai karyata wannan aya zo ya karyata. Ba wanda ya magana. Sai na wai ga gurin Kiristoci, na ce, "Ku kuma kun san me yasa ko ni kenan garin ba zan ci yankan ku ba?" Sai suka ce to eh, suna so su ji hujjata. Abin ya ba su mamaki. Na ce, "To bari in ba ku hujja." Na ce, "Kun ajiye koyarwa irin ta addinin ku, ta littafin ku.
Idan wani mushe akuya ta yi mushe gidan Bahaushe ko rago, aka yadda bayan gari, aka ce ga mushe, ku ke fara zuwa ku ɗauko ku zo ku ci. Kuna ci ko ba ku ci? Kashi 100 kusan ka ce muna ci.
To kuma addinin
Na ce ku zo ku nuna min a Bible inda Allah ya ce ku ci mushe. Da suka yi, akwai wani fasto ne ya ce babu, na sha faɗi. Na ce Allah ya ce ku ci mushe? Suka ce a'a.
Su ba sa practicing.
Na ce to ba kwa karantawa. A haramun ne cin mushe a cikin Bible, haram, Allah ya haramta shi karara, dan me kuke ci? Suka yi shiru. Na ce to ko ni ne na ga an yadda akuya ka ci mushenta, an yanka kaza ka ci mushe, ka ajiye littafin ka kana yin tsarin ka ba na addinin ka ba, in ka yankan ba zan ci ba, dan ba zan yadda ma yankan kai ba.
Gaskiya ne. Sai ai suka yi shiru.
Sai aka yi shiru, aka ce to ana son mu zauna gaskiya a samu maslaha akan wannan matsala. Ka gane? To in yanke maka labari, wallahi ba mu bar garin ba, wannan wanda ta fara tada rigima wallahi sai da ta musulunta.
Allahu akbar. Sai ta musulunta.
Bidiyon tana Bidiyon tana da ta musulunta, ta ashi kalmar shahada.
To kaga inda na ce ma malamai da yawa, duk da kayi magana akan rashin fahimta addinin Kirista, yawanci in za ka yi wa'azi, abinda na lura ko su Didat da suka yi wa'azi da sai sun haddace Bible din, sun san shi. Saboda ba ka yi wa Kirista wa'azi ba sai ka san littafin shi.
Sai ka san littafin shi, ya fi daɗi.
So yawanci kuma malamanmu na nan ba su da
A lokacin da ne rashin fahimta abin, kyama abin ake yi.
Kyamar abin ake.
To shi yasa malaman ba su samu dama, amma wannan malaman samu da sun san da an ba su dama da an ba su dama za su karanta.
Kullun kyama ne. Kuma haka aka tashi, ai, eh. Za su karanta, ba sa Ba ilimin da aka aika su kawai a nan ne kuka yi Ba a faɗaɗa shi ba.
Yawanci ba a ba su dama bane, suna yara, suna matasa. Shi yasa Yawa nan kawai da za a ga wani ma da Bible kila gidansa za a ce dan me?
Idan me zaka je ka
Dan me? Ka gane irin wannan abubuwan ne yanzu fahimta ce ake ƙara ganewa cewar ana da dama ka bar yaron kama ya karanta domin ya fahimci yadda zai kirawo dan uwan shi. Yanzu abin da zai baka mamaki, sai da akwai lokacin da wani yake gaya min kai ne the most wanda Kiristocin Arewa suka fi tsana a yanzu, wannan karaman da ake a wannan satuttukan kai ne.
Kai ne.
Amma he ya zama ka duba abin da zai baka mamaki, yanzu zan zauna da Kirista kuma in jawo shi zuwa addini na idan ni ya fi tsana To, cikin sauƙi.
Cikin sauƙi. Rashin fahimta ne.
Rashin fahimta ne ake yi, ba tsana ba ce.
Farko da ka fito ba su fahimce ka ba.
Ba su fahimce ni ba.
Amma in ka zauna da su ka waye musu da kai, ka ba su hujjoji.
Sai suka gane.
Kamar yanzu wannan mata da ta musulunta To ya za ta yi da sai da giyan nan?
Wallahi ta anshi musulunci. Ta yi mun magana giya.
Eh, ya ce mata.
Ta magana giya. To ka san shi, bari ka ji, shi musulunci yana da tsari.
Yana da tsari da sauƙi.
Ko giya da aka zo hana shanta ba dare ɗaya aka hana shanta.
Ba dare ɗaya aka san da gaskiya ne.
To idan lokaci ɗaya na ga cewa in na hana ta sai da giya za ta bi musuluncin, ai ba zan saurin hana ta.
Ba ka san gaskiya ne.
Sai mun zan maganganu muka zauna muka tattauna da ita. Kuma akwai malamai da suke ta zuwa ana visiting ɗinta, wannan zuwa ma kwanan nan zan je gurin, zan kuma jiha inda take.
Ce ta ci gaba da
So irin wannan abubuwan dama a hankali a hankali a hankali a hankali ake.
Yanzu ai kamar yadda ko wannan faɗan da aka yi a Gaza, za ga tura suna ta musulunta, tura suna ta musulunta.
Abinda malamai suka koyar da mu kenan.
So saboda wayewa ta addini, kaga anan inda nake cewa ba mu fuskanci addini ba. Za ga turawan an ƙyale su su musulunta, ina ji suna ta yi online ne, ce wai ya za ta yi da sa hijabi da sallah su biyar ba ta yi, ce kai ba lallai ki fara lokaci Ɗauki step by step wani abu ki fara, ba lallai sai kin sa hijabi lokaci ɗaya ce ki sa hijabi.
Eh, da lokaci ba ki shigo.
Wasu suka ce matsalar su irin azumin nan ne ba su iya. Duka an ba su dama. Musulunci dan sauƙi ne.
Kaga me yasa ka sani a yawan da nake na wazi ba ruwana da aqida. Zaka shigo in ka ga dama shiga Izala, zaka shigo in ga dama shiga Ni ne shigo.
Kowanne dai. As long as musulmi.
Ba rigima, ba na rigima da wata aqida, ni ba ni da wata aqida. Ko wani malami kan ina tabawa a hanyar da'awata ne yake samun irin wani abu da yake kare yake daddatse ta, to shi yasa zan waigai ni a shigo dai musuluncin.
Kawai.
Ka dai fara zuwa ka anshi kalmar shahada kai.
To inda kuma malamanmu aka samu matsala 'yan shekarun baya kenan, sai suka yada wannan abun da ka fara yanzu, sai suke yaƙar junansu kawai, a junansu ake.
To zan baka Zan baka mamaki yanzu da masu kallon mu.
Kullum.
Yanzu kaga wannan faɗan da kaga malamai suna yi kaka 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 ɗin nan, har yanzu mu ne shaidan bai ci ribar ɗigo 1 cikin 100 a cikin addinin musulunci ba. Duk wanda rigima ta ba komai ake ba. In aka buɗe maka rigingimun sauran addinin ya ka sha mamaki.
Allah.
Har yanzu ba komai ba ma har yanzu ba komai ake a musulunci a rigima ba rigima. Wannan rigima ɗan ɗukso ce in kana shiga sauran addini. Bari in baka misali ko in ba 'yan kallo mamaki. Duk wannan rikicin da kaga ana yi, Izala, ɗariƙa, Shi'a, waye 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 waye, duk rigimar nan har yanzu akan rigimar sauran addinai da ake rigima cikin addinai, har yanzu mu ɗauki kashi ɗigo 1 a cikin 100 ba. Har yanzu ba kamar inda ka san lami muke yi, ba ma rigima akan rigimar da ake addini. Amma saboda muna cikin addini ne muke ta ganin rigima kamar mu kaɗai ke rigima.
Mu kaɗai muke yi, eh.
Ina bari in baka, ai ban zo wurin shocking ɗin ba, ai zan zo ma gurin shocking ɗin da zai baka mamaki, zaka tabbatar da haka. Da addinan da ka sani, ka kawo min wani addini, duk wani addinin da ka kawo, in Allah da zan gaya maka wata gaba ya a cikin addinin da ka kawo, shedan ya idan da Allah suna da Allah ɗaya, shedan ya ƙara masa alloli.
Kamar Kiristanci.
Da addini ai Kiristoci ma da sauƙi, uku ne su kawai.
To kamar Yahudu.
Uku ne. Kuma su Kiristoci, ina zuwa, Kiristoci su uku sun ma yarda su matse shi a ɗaya, ai ta rigima dai. Wasu su ce ƙaramin Allah, bari ka ji su bambancin Kiristoci. Wani zai ce ɗan ƙaramin Allah ne, babban Allah da mai bi mashi. Wannan duk Kiristoci masu ilimi sun san abin da nake magana, theology ɗin, irin koyarwar da aka yi a doctrine ɗin, da ƙaramin Allah ne da babban Allah da ɗan mai bi mashi. Wasu kuma za su ce a'a, dukkansa ɗaya, kowa zaman Allah yake, ya kai Allah. Ka gane? Wasu koyarwa su kenan. Yanzu akwai Orthodox Christians, akwai a Eastern Orthodox Christian, akwai wanda suke bi a Bible ɗinsu ma yana da wannan suna, Eastern Orthodox Bible. Wannan to akwai irin su Roman Catholic, akwai irin su Protestant misali. To musamman wanda aka fi sani irin Protestant ɗin ne da wannan, akwai Ethiopians.
Christians.
Su ma layin da suke bi a Christianity yana da bambanci da nau'in nan. Ka gane me nake magana?
Akwai wayanda su kuma suna tare da Yahudu.
Ai duka
A Evangelical suke kuma?
Evangelical?
Eh.
A ai barka sani ba. Ai shi duka gaba ɗaya addinin Christianity duka ai ya haɗa da Yahudu dole, saboda akwai New Testament, akwai Old Testament. Kasan mutane ba sa gane meye New Testament wani. A'a, shi Old Testament shine ya haɗa da Zabura da Attaura.
Taura, yawa.
Shine Old Testament.
Kuma New fa?
New Testament shine Injila, ko in ce kwafi ɗin Injila.
Kwafi ne.
Ko mai ansa sunan Injila.
Sai suka caccanza abubuwan da ya yi tsauri a can.
Yawa. Mai ansa suna. Ai ina zo zan yi wannan ɓangaren zaman shi yake daban, kawai dai mu tafi a hakan. Ka gane? So su yanzu rikicin su a ciki shine akwai wanda suka yadda Isa Allah ne, akwai wanda ba su yadda Allah ba ne.
A cikin Kiristan.
A cikin Christianity. Yanzu idan ka ɗauko irin 'yan Jehovah Witness, su ba su yadda Isa Allah ba ne, ba su kai shi a zaman Allah ba yadda sauran suke ce mashi Allah. Akwai 'yan Church of Jesus Christ, akwai kaga akwai Unitarian Christian, akwai Binitarian Christian, akwai Trinitarian Christian. Unitarian Christian su ne wanda suka yadda da Allah ɗaya rak. Binitarian Christian su ne wanda suka yadda da Allah biyu, Allah biyu ne, da ɗan ƙaramin Allah da babba. Trinitarian Christian su ne suka yadda da Allah guda uku cikin ɗaya. Bari masa adalci saboda kada ka canza masa yadda abin tsarin nasu, ba wai ni yadda suke nasu tsarin. Allah uku a zaman ɗaya.
Na gane.
Wancan kuma Allah guda biyu ne zaman ɗaya. Amma uku zaman ɗayan da theology ya zo ya ƙarfi, an rufe wancan masu biyu zaman ɗayan. Amma masu Allah ɗayan ɗin har yanzu suna nan. Akwai su masu Unitarian Christian, duk Christian duniya ya san akwai su wanda ba su yadda Yesu ma Allah ba ne.
Ba su da yawa.
Ka gano ke magana?
Kiristan na tun farko kenan.
Eh, su ne irin masu bin irin wannan koyo. Amma su abin da sayanci suka yi karanci, kashi 99 cikin su duk musulunci suka tafi.
Sun koma musulmai.
Eh, da musulunci zo suka bi musulunci. To yasa ba su da yawa. Ka gano ke magana? To akwai Unitarian Christian, Binitarian Christian, Trinitarian Christian. So hawa uku ne. To Trinitarian ɗin ma akwai abin da ake kiya homoousios. Wallahi wannan kalmar da na faɗi, in ka tara fasto 100, wallahi da wuya uku su santa.
Ba su santa.
Akwai homoousios, akwai homoousios. Duk wanda ya je searching a Kiristocin manya ya gani, ya zo ya kareta ni ce babu ne. Kaga homoousios ɗin nan ita ce ta kafa Christianity gaba ɗaya. Homoousios, wannan kalmar, kamar ka ce tauhidi.
Na gane.
Homoousios, bayan an yi zama ana so a jaddada kalmar Allah uku, Allah cikin ɗaya. To magana Yesu da Allah ake. To ya za a yi imagine? Akwai wanda suka yadda da homoousios, kalma ce ta Koine Greek. Akwai wanda suka yadda da homoousios, akwai wanda suka yadda da homoousios. Homoousios kamar abu shi zaka ji daga nan suka fito da homosexual. Homo wani abu biyu su haɗu.
Nan ya
To da Allah da Yesu sun haɗu a kalmar su, yaran su ce homoousios. Shine da Allah da in shi ake kira da incarnation, ɗaya ya shiga jikin ɗaya, homo.
Gane. To haka wannan
To homoousios ita ce babbar kalmar Christianity wanda Kiristocin 190 ba su santa ba wallahi.
Kaso 90 ba su
Wallahi ba su santa ba wallahi. Homoousios shine Allah ya shiga jikin wannan, Allah ya haɗu, irin reincarnation.
Na gane.
Ɗaya ya shiga ɗaya, sun haɗu. Homoousios, da wannan kalma aka tashi a taron da aka allantar da Allah uku da aka yi Trinity. Wannan kalma ita ce wadda ta jaddada wannan kalma, kamar mu ce tauhidi.
Eh, a gurin su.
Eh, tauhidi. To homoousios. To akwai kuma wanda suka yadda da wannan homoousios, wannan kuma ousios. Su kuma ba su yadda da haɗuwar ba. Homoousios sun yadda haɗuwar, su kuma masu ousios su kuma ba su yadda da haɗuwar ba. Da a cikin Christianity din ne wannan. Ina maka da yaran su da suka rubuta New Testament ke da wato Koine Greek. Ka gane da Koine Greek? Yawwa. To a cikin Wannan na Christianity, wannan idan zo zan maka Rikicin
Ka gaya mana rikicin da ashe ba a musulunci ne kaɗai suke faɗa da juna.
To yanzu wannan rikicin shi kanshi na Christianity, idan na ce zan baka tarihin shi, na rantse da Allah za mu kai gobe ban kare ba.
Suna su yafi yawa. Ya fi namu ma.
To zan yanke Ai ba ma haɗi.
Ba haɗi.
Ba ma haɗi. Bari ka ji, su yanzu a cikin littafin su, a koyar wasu, akwai littafi, akwai wanda suke da izu, kamar misali muna da izu 60, da ɗan ɗariƙa, da ɗan izala, da ɗan shi'a, da ɗan ƙur'aniyos, kowa ya yadda ƙur'aninsa izu fi 60 ne.
Kowa. Ba bambanci. Sai dai kama wani littafi.
Babu Babu wani abu, littafin nan dai ƙur'ani izu 60 ne. Sallah guda biyar muke yi, babu wanda ya bambanta. To a Christianity akwai masu izu 66, 66 book, Protestant kenan. Akwai masu 73 book, Roman Catholic, wanda suke aje wannan Mary ɗin nan.
Na gane.
Za ka sa Mary a zo a mata sujada a ce Yau, Kowa ɗan wuta yake kallon kowa.
Ko da na tashi a Lagos, cocinan su daban-daban. Na Mary za ga sun sa ta suna ta zagaye ta. Kowa ɗan wuta yake kallon.
Na wannan gaske su sun sani wallahi. Kowa ɗan wuta.
Haka ne. Wani ba sa shiga cocin.
Ai, ba
Mu a musulunci ya iya shiga kowane masallaci.
Ba za a shiga wannan ka je cocin wani.
Bari.
Ai ba zai yi ba wannan. A cikin wa'annan wanda suka samu wannan bambancin, ai bambancin ya ƙarfi ne. Kai ne littafin ka kana da izu 60, ni ina da izu 70 da wani abu.
Bari.
Sai ina kai kawai can 70 ɗin nan ka yarda cewar ai wa'annan kawai labarin wa'ansu ne aka zo aka sa a ciki, baka yarda da su ba, kuma koyowa ba ta yi maka daidai ba, ta bata ma addini. To su wannan a Protestant suna da 66 books, su kuma Roman Catholic suna da 73.
Akwai
Idan ka je Ethiopia suna da 82 books, akwai masu 80 books. Haka za ka samu littafin ma ya bambanta.
Ya bambanta.
Muna da wannan a musulunci?
Ba mu da.
Shi yasa na ce maka idan kana duba sau to wa'annan, to su rikicin ma da sauƙi, akwai wanda suka fi su rikici.
Su waye?
Indiyawa ma Hindu.
Ah, kan ma muka. Ai na magana wanda muke da kusa da su da al'umma za su gane su fahimce su, eh.
Ko misali, wai addinan da ke nuna maka Su kwanan nan ma wani sabon rikici da ya ɓullo, ka san akwai wata gunki da ake ajewa idan lokaci yayi sanda za a yi bauta, ana sa wani abu na wuta a mashi, sai a cinna, sai a za a yi gunkin ta ƙato, sai a cinna mata wuta sai ta babbake. Shi kuma ita uwar wani Allah ne wanda shi Allah shi ke kawo gobara. Idan uwar shi ta ji zafi za ta hana ɗan ya riƙa kawo gobara. Kwanan nan wani ɓangaren suka fito suka ce ai kona uwar Allah ma ba sai yadda kona ta ba, domin an kona ta zafin ne yasa take ce ma dan ai ta gobara.
Subhanallah.
Ina nuna maka baranka da ma ka gani a cikin addinai.
Kala.
Wallahi mu duk wannan abin da ka gani ana yi cikin addinin musulunci, ba wai ina goyon baya ba fa. Wallahi za gani ko daga mu hankali, saboda na san cewa ba ai ga inda har yanzu fa duk wannan rikicin da ake ciki, duk wanda masu rigima malaman nan, babu wanda ya zo ce Allah biyu ne ko uku.
Wani abu ba ne. Babu. Ba wanda ya
Babu wanda ya zo ce Qur'anin wancan ba daidai yake ba.
Ko ka kashe.
Ba wanda ya cire wasali. To a masu 66 books wanda suke da littafi 66, akwai wanda ayoyi wasu babu, wasu ayoyi, wannan ayoyin ba mu yarda da su ba, a zare wannan aya, a zare ta. Ka gane? Yanzu akwai wata aya, "For God so loved the world, he gave his only begotten son, whoever believe with him shall not perish but have everlasting life." Wasu sun zare, sun ce wannan ƙirƙira ce, wani mutum ne falo shi kirkiro ta, aka ƙara ta, man cire ta a cikin izu ɗin, a cikin layi. Ka gane ko? Akwai wata da "From the beginning there was a word, the word was with God, the word was God."
Akwai rikici dai a cikin shi sosai.
Wasu ka ce wannan kirkiro ta akai, bata ciki mu a babu. Shine zaka gani a Revised International Version. So he suka cire a wancan, sai suka ce saboda defense. Kuma in ka duba bangon shi zaka yi sun faɗi wancan an samu matsaloli, an yi kare kare, mun cire wancan abubuwan. Ka gane? Duk kuma littafin izu 60 60 din ne ba wannan. Ban je maka masu izu zuwan ba, masu izu 60 da shida shida, a'a, su ne wannan ya cire ayan nan, wannan duk ba mu da shi a musulunci. Dogon area.
Misali mu je inda yawancin mutanen mu suke haramta abubuwa, kamar wasu za su ga kamar kana fim a ce ma dan fim. Yanzu na ji wani yana wa'azi ya ce Allah ya sa Baban Chinedu ya shigo cikin mu ya tuba ya daina fim ko ya daina waƙa. Me yasa wasu suke ganin fim haramun ne ko kuma waƙa haramun ce? Kai me tunaninka akai?
To, Ni ka san ba malamin shari'a ba ne, amma zan baka iya abin da nake da experience akai, ko zan gaya maka har ga Allah iya zuciyata. Ni na yi harkar fim kuma har gobe ban taɓa da na sanin da na yi harkar fim ba. Ni ban taɓa yi ba. Na yi harkar fim kuma na zauna da 'yan fim lafiya, kuma fim ya yi min duk abin da ake yi a duniya. Amma abin da ke so ka fahimta shine, shi fim, na taɓa misalin shi ce kamar kwalba ce.
Haka waƙa ma.
Haka waƙa kamar kwalba ce. Idan ka ɗura mai kyau, in baka sha ba 'ya'yanka za su sha ko jikokinka za ka sha, za ka ɗura kai kanka in ka ɗura farar kwalba ce sal, in ka ɗuro mara kyau ka ɗaga kai kanka za ka riƙa gani da kanka, za ka riƙa jin kunya ka ɗaga dai in baka da kunya, ko ba haka ba? Idan ka ɗura mai kyau kuwa har proud za ka riƙa yi kana ɗagawa, ku gani, ka gane gashi na
Amma ma wasu za su ce a waƙa kiɗan nan ne. Yawanci na yi wannan misalin da ce kalamai ne, muna duba irin kalaman da muke yi da iyalanmu da iyayenmu kan mu ba a musu abun faɗa. Sai aka ce a wannan kiɗan ma haramun ne.
Ni almajirin interfaith ne wa.
Wannan malaman shari'a za ka yi irin wannan tambaya, su suke da ilimin wannan. Ni wa inda ilimi na bai kai ba na faɗa.
Ba ka faɗa.
Duk abin da ka ga na faɗa ina da sani akan shi. Ina so in nuna maka gaskiya.
Na gane. To yanzu kai ba ka iya cewa haramun bace ko ba haramun?
Yawwa. Wala zan iya cewa kiɗa haram ne.
Kiɗa haramun ne.
Zan iya cewa haram ne.
Haramun ne.
Ya haƙuri.
Ka duk da kayi.
Eh, duk da na yi.
Eh.
Ai ka tambayi dalili ne.
Waƙa ba. Eh.
Za ka ji malamai da ai ka tambaye ni ne, ni ai ba lalle in baka ansar da za ta yi ma daɗi ba.
Na gane.
Ba lalle in baka ansar da za ta yi ma daɗi ba. So amma zan baka ansar ne iya tunanina ne.
Iya tunaninka dama nake so.
Shi yasa nake ta taka ma birki ce ni ba malamin shari'a ba ne. Saboda ni da gaske ba malamin shari'a, akwai malaman da suke da shari'a wanda suke karanci irin wannan shari'ar. Ni kuma ba malami ba ne ba ma. Entirely ni almajiri ne.
Na gane.
Mai learning ne. Na faɗo cikin wannan abu.
Situation ne ya kama.
Kuma kai Yawa, to kuma kana ɗauko tambayar da manyan malamai za su an sama, su ne za su kawo maka misalai. Misali da za ga malamai suna samun mabambantan ra'ayi akan fatawa da yawa. Yanzu akwai
Yanzu akwai malamin da naji ya ce waƙa, jin kiɗa da ko waƙa ba haramun
In za ka karanta na shi ne ke nuna maka fatawa ce za ka samu kala kala.
Eh.
Ai ni ba zan baka fatawar da za ta yi ma daɗi ba ne, shi yasa na baka wannan ansa.
Ai na ka duba masu akwai wanda suke yi.
Kai haƙuri. A'a. Ni yanzu ban baka ba, zan baka in ka tambaye ni duk fatawar da ka gana baka ba zan baka in dai kala biyu ce, zan ɗauki wadda kai ba za ta yi ma daɗi.
Yau abin da ni ne da malamanmu sana da suka yi, sai suke duba maimakon su sauƙaƙa ɗin, sai suke duba don a gujewa mutane su shiga abin gaba ɗaya.
To da bari na kai ne bayani da kaina.
To yi bayani da kanka.
Ita harkar fim a yadda na zauna cikin ta, yadda ake kowace sana'a take a duniya, haka harkar fim take. Akwai gurɓatattu, akwai nagari, akwai wanda suke a kowace irin sana'a, akwai 'yan iska, akwai wanda ba 'yan iska ba. Shaguna, zan baka misali da wata kasuwa, ba zan faɗi sunanta ba. A cikin shagunan an sha kama wasu tsofaffi ne ma suna yi ma yara kwakula ko wani abu. Sai ka ce duka kasuwar gaba ɗaya haka suke?
Haka suke.
Misali zan maka, duk wani abu na wani rashin daidai a kowace irin sana'a akwai irin wayannan mutanen.
Wasu ya da wani suna, wasu ya dama na wasu.
Yawa, to kawai problem din shine shi dan fim fitila ne, haske dan ganin shi ake.
Ake ganin shi ko da yaushe.
To sai ya kula da taku, ya kula da abin da zai yi. Kai fitila ne, wancan zai iya laifi.
Ba a san yayi ba ma, ba a damu da shi.
Ba a damu da laifinsa ba, kai a damu da naka saboda mutane na kallon ka.
Kullum.
Shine bambanci. To ko kuskuren da ake samu ta ɓangaren wasu daga cikin malamai shine, zan baka misali, akwai wata yarinya, ba zan kama sunanta ba, haka kawai ta fito ta ce a wurin inda ake fim ana raba kwandon.
Haka kawai.
Shekara ta shekaru na aru aru a cikin harkar fim, wallahi la'azama ban taba ganin inda ake raba kwandon ba.
Ni ma dai Wallahi ban taɓa ji.
To amma wani malami he quoting ɗin wannan ko mahaukaciya ce ma.
Abin da ta faɗa. Eh, sai ya
Sai quoting ɗinta, sai ya zo ce ai fim ɗin ma ana raba kwandon. Radda na gani, kaga lokacin faruwa zan ce Allahu akbar, ce malamin nan da san gaskiya da bai zo ya faɗi wannan kalmar ba. To shine kawai abin da mu kira, idan mutum ya faɗi magana kuma farko maka duba shin akili ne, mai hankali ne Wanda ya faɗi magana.
Tunda bai da wanda ya faɗi magana.
Ita wanda ta faɗi magana na fa komai ma za ta iya faɗa akan Bata ma ba kanta ba ita yarinyar.
Kamar shaidar zina ma aka ce sai mutum huɗu ya gani yayi kaza, kuma mutum ma wani irin mutum.
Bata ma ba kanta ba.
Eh.
Amma ita ce wai a gurin fim, ni ba ma taɓa ganin ta a location ɗin fim ba. Ita ce wai ana rarraba masa kwandon, kuma lokacin tana rigima ne da wasu 'yan fim. To irin wannan abubuwan dai shine kawai mutum zai duba idan an faɗi abu akan wasu, to abin da ya kamata kai ka duba ka gani, tunda har Allah ya ce udu ila sabila rabbika bil hikima, ka idan za ku kira ku yi da hikima.
Kai duba, kai adalci. Hikima.
Wal mau'izatin hasana, da kalma ya take mai kyau.
Mai daɗi.
Kalma mai daɗi.
Haka manzo Allah ya dinga jan mutane cikin musulunci.
To haka to idan za ka yi magana lokacin za ka kira wani, ka kira shi ya biyo abin da kake so, to ka kai mai harsh maganganu, sai ka mai ta hikima. Akwai magana, akwai inda addini ya yadda dole sai an yi harsh din, dan ba za ku zo kuna tsageranci. Akwai tsagerin malaman da ya daidai ne su fito ce kai kaza da kaza kaza, saboda wasu ba su jin wannan.
Tsawatarwa da mutane.
To amma in an tashi irin wannan din ne a daima mutane jam'u, a ce kowa da kowa da kowa da kowa ɗaya ne. Yanzu a cikin wannan masana'anta akwai wanda da yawa sun fi ni ilimi, wasu sun fi ni gogewa, wasu sun fi ni abubuwa daban. Ni kullum ina addu'a a cikin wannan ma kiran zan kira su, su ma su shigo suna fim din, su shigo su ma su ba gudu addini gudunmuwa.
Ai wasu suna gudun kullum ganin kafirai ake musu, ganin yan wuta ake musu.
To ai da na gaba aka ce ake gwada zurfin ruwa ko?
saboda suna fim ko suna waƙa. Eh.
To ni yanzu zan shaidan malaman mu, billahi la ilaha illa huwa, da na shigo wannan harkar malamai sun fi kowa daure min gindi a cikin ta.
Allah.
Wallahi ni ba su muzanta ni ba, ba su nuna min kiyayya ba. Malamai sun riƙe ni, su ne ƙarfin ma tafiyar a cikin wannan abun.
Sun yi encouraging ɗinka.
Bayan na shigo Wallahi yadda ake ni ma shi ne ta tsoro baya ai da nake he na ga abin nan an yi wa addini kaza, ce kai kai.
Kana so kai magana amma za a ce dan fim ne ko za a ce mawaki ne, ko kyala wannan. Kuma duk an faɗa a lokacin, kawai dai ka rufe kunne, ka rufe ido.
A'a, ai abin da ake magana shi majority carry the vote.
Yawancin malaman kashi 90 da wani abu goyon baya na Dan yan tsiraru sun yi kaka kalli wannan.
Sun goyi baya. Gaskiya ne.
Ai koyarwa ce wannan. Dan idan majority suka yi maka yabo a cikin mutane, kaɗan suka faɗi wani abu, to he ka ɗauki majority kai judging ɗin su sauran.
Wani abin da nake gani har yanzu, musuluncin nan in ka duba a duniya, mutum biliyan nawa ne a duniya gaba ɗaya?
One point Eh.
A'a, ba wai musulmai ba. Population na duniya mutum na ga biliyan 5 ne ko 8?
Eh.
Ya kai 7, tsakanin ta 7 da 8.
Na manta.
Musulmai har yanzu ba mu kai biliyan 2 ba. Kaga ba mu kai rabi ba, ban ba kai 40%
Eh, Christianity suke da biliyan 2.
To,
Mu muna da wajen 1.9, mun kusa da kawo
kuma wanda ya ce la ilaha illallah ka dinga neman kai shi wuta. Har yanzu ba mu kai 50% ba ma. Ai ƙoƙarin da za ka yi, ta yaya za ka jawo yan uwa Kirista da sauransu a zo a ta shigowa musulunci? Yanzu abin da ake ta yi a duniya kenan. Yanzu musulunci shine fastest growing religion a duniya, inda ake ta shiga ake.
Is the fastest. Duk duniya babu addini wai
So amma kawai sai na ga a nan din ya shekarun bayan nan ya zamanto ba a shiga musulunci ta hanyoyi daban-daban yadda muka dinga gani da a farko, sakamakon irin halayenmu.
Ana ko shiga.
Yanzu ne dai na gani.
Eh, aka ji ko baya din, ka san ina so ka gano wani abu ɗaya. Shi Allah yana amfani da wani abu, wani abun za a yi ne don ya muzanta, sai Allah ya amfani da wannan damar ya nuna ma wani wani abun da shi ba a taba gani ba. Akwai wani fasto da muka yi magana da shi, ya rantse min da Allah, ya ce kawai shi abin da ya fara ba shi sha'awa da addinin musulunci, abin da aka fi batawa ne.
Kowa shi ya fi bata.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Propaganda ake ta yaɗa
To an ɓata manzon Allah sai je ga wai ɗauko tarihi ya yayi rayuwar shi.
Bari ma ya karanta. To abin da Turawa suke yanzu kenan.
Kawai yana karanta wani riƙa ganin kai Ashe mutumin nan mutumin kirki ne.
Sun ga ana ta ɓata musulunci.
Sai ya ji ma a to ashe abin da ake faɗa da ƙarya ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ka shirya wani mugun abu ga wani abu, to Allah in ya ga dama sai ya amfani da wannan abin da ka shirya ya mai da shi alkhairi ga addinin.
Gaskiya.
Bari in baka misali. Ni fim nake da fim aka sanni da waƙa.
Yanzu za ka ci gaba da fim ɗin ko kana yi har yanzu da waƙa?
Wallahi waƙa da gaskiya waƙa da na kure waƙa in ka ga na yi ta yanzu sai dai ta tafi wanda zan riƙa yin
Ba kiɗa.
Ta tafi irin wanda zan ce a'a yawa, ku zo mu bi Allah jama'a, ku zo mu bi Allah shi ɗaya, ku zo mu bi Allah jama'a, ku zo mu bi Allah Kar mu bambanci, kar mu sa ya kiyayya ta mu To wallahi al'azam yanzu na ƙirƙiri wannan waƙar.
shi ɗaya. shi ɗaya.
Kai ka san halina.
Allah na sani, Na san halinka. Ai, sa da biye ma.
To irin wa'annan abu saboda ni ka san na iya ƙirƙira, kai ka san.
Kirkira. Akwai basira.
Ido Allah ya
Ba na so ka bar waƙa. Ko da wannan tafin ne, musamman irin waƙoƙi da aka yi na da na tafin nan, ko ta siyasa ko ta ajabi ake cewa. Akwai wani da ya ringa waƙoƙi irin wannan. Ya sunan waƙar nan ne? Ishe, na manta sunanta ne. Suna da faɗakarwa sosai. Ko irin wannan ne kai album saboda message ɗin yana tafiya.
Zai mai da ni ruwa.
Mutane su dinga saurara. Yanzu gashi ai ya kai. So yanzu ba waƙa ba ka yi waƙa fim ba.
Fim dai ban yanke kuci, amma gaskiya ko fim din ma kaga wasu da yawa sun kira ina son ma amfani
Ai ni abin da na yadda da fim, message ne yake aikawa.
A'a, shi matsalar wani role zaka
Za ka iya kaga abin da nake ta gudu, abin da mutanen mu suke kyamata kullum, kuna kyamata abu kamar harkar fim ɗin nan. Akwai wani da ya gaya mun nan gaba kamar yadda muka kyamaci boko.
Sako.
Boko da ta zo.
Ta abu kamar na sauka ba kai din.
Eh, zan baka dama. Boko da ta zo, malamai sun yaƙe ta saboda wayannan missionaries da suka kawo ta. Missionaries su suka kawo boko ko aka yaƙe ta, aka ƙi. In ka je boko ko ga wutar gawa, gashi yanzu kowa yana so ya yi boko. So haka fim, wani ya ce min wallahi nan gaba fim sai ka ba da kuɗi ma za a saka ko kowa kana so shi, saboda ta hanyoyi ne da za ka isar da messages. Yanzu propaganda ta Yahudu da suka ringa yada Holocaust da su waye, duk ta fim suka yada, mutane kuma suka yadda an kashe miliyan 6, ko kuma ba lallai an kashe hakan ba.
Eh, duk abin
Suka yi ringa yada propaganda don su dominating duniya. Yanzu Yahudu sun yi dominating duniya ta harkar fim da suka dinga yadawa. So za ka yi amfani da fim ka yada musulunci, ka isar da messages iri iri.
Sosai kuwa. Sosai, saƙo ma za ka ji saƙo.
So kuma sai in kuma ba ku zo kun maye shi ba, kun sai kuka bar wayocin cikin ku. Yanzu in ka ce fim, kai kana ta magana a Kano, kana sa manyan kaya, kana zuwa wata ƙasar, 'yan Hausa fim ɗin da suke sa fim suna sa irin kayan ku, ana ganin ka za a ce, ah, wannan ɗan Kano ne, Bahaushe ne, su suke fim kaza. Ba ruwan shi bai da kowa, kawai saboda ya wakilci al'adarka da addininka. So in kuka bar mutane suna ta abu, ko kuka ki shiga, ko ku gyara, ko ku ba da shawara, ko ku a yi shi properly, to fa waɗanda za su ke ko ka ce ba ka san fim ba, ba za a daina fim ba.
Tsaya ka ji, ai ka san matsalar, ka san ni Bahaushe ne gurguzu. Bari in kwatanta maka yadda tambayar ka take. Magana ce kake kan ni zan yi fim ba akan ita sana'a fim ba. Ni in fasin yanzu irin fim ɗin da nake yi da abu ne na barkwanci, zan yi waye, zan koma wannan ba zai yiwu min yanzu ba. Serious abu nake yi.
Ina so ka fahimci wannan abu. Yanzu ina kan serious issue ne.
Ai, abin da ya sa na kawo wannan show ɗin kenan.
Abu ne da nake yi yawa Wancan abubuwan da nake yi na ban dariya ne, in zo in wata rawar kwado ina waye misali.
A magana Entertainment ne.
Wannan entertainment ne.
Ka yi abubuwa iri-iri
Ba zai yiwu in wancan abin yanzu yanda nake kan doron abin da nake ba fa Baban Chinedu ba ne yanzu.
Ba Baban Chinedu ba.
Yanzu ina representing musulmai ne. Malaman nan suna goyon bayana, mutanen gari sun goyi bayana, in je akan in ba da magana ta jawo mutane zuwa addinin Musulunci. Kai ma ba za ka ban shawara in zo in yi abubuwan da ne a baya.
Ai, ban ce ka koma irin
A ina baka misali, ai ina fahimtar da kai ne.
Na gane.
Ba ina magana akan ita sana'a ba ne, ni akan kaina ni da nake magana. Ni yanzu zan iya fidda kuɗi in producing film wanda zan san cewar zan yi abin da zai karantar da wani abubuwa makamancin haka, duk zan iya yi. Ba kuma shakka I'm okay. Amma ina tuna maka cewar ni yanzu matakin da nake yanzu, yanzu ina irin wannan abubuwan ba zai yiwu min batun da ba fa ni na canza. Ina so ka gane, ba fa ni na canza kaina.
Allah ne ya canza.
Allah ne canza ni, ban sani ba.
Lokaci ɗaya baka da plan.
Ban da plan ɗin komai na wannan abin.
Komai.
Alhaji, na fa sai ganguna riɗa riɗa, na ce marara, na ce mai ni wannan shekarar ban ƙara zuwa waƙa ana wani kunna min CD ina waƙa. Kai ka sani ba zan yaba kaina ba, ka sani da ƙirƙira.
Live kake so kai kana da Na san ka da ƙirƙira.
Na ce zan riƙa ƙirƙira waƙa a gurin ina ta.
Ana ma live.
Na ɗauko 'yan anshi muka fara training.
An fara da
Na fara rehearsal. Shekarar nan plan ɗina kenan.
Yanzu duk ka watsar.
Yan wallahi a ba kai ya kake wannan magana kuma? Dare ɗaya Allah ya canza da ya kawo nan gurin, to haba da Allah.
To Rarara ba.
Eh, rana nan gaba na ce zai zo ya fara jamun baki. Tsohon kolo ne.
Wallahi bare ba. Mayan kuɗi ne. Bare ya bari. In dai harka da bai samu kuɗi ba ne, wallahi Rarara bari ba.
Sai ya riƙa jamun baki.
Haka dai mai wa'azi, to ya daina sa kiɗan shi ma.
Eh, to ai ka san ita gaba da gabanta. A harkar mu ta waƙa, ni yana gaba da ni.
Yana gaba da kai gaskiya.
Amma yanzu yana faɗowa zai jamun baki zai riƙa yi, na shiga gaban shi.
Zai ja
Yanzu sai riƙa riƙe mace ka ana ci alar ma ina za mu je ina za mu je wa'azi, in ce mai yau ta gaza Yau ta gaza mu, ɗauko littafi mu je jamun aya za ka yi.
Alaramma ina za yana Malam Rara ja aya.
To haka abin a to.
Ban ce muna baran ya ba. Cewa zai bare ba.
Amma kuma wallahi bari in buga maka, ba wai yaban kai, wato he supported my da'awa seriously.
A sosai, ko mu muna
Wallahi da ai kai da ma kai open maka.
Ni ne farko, malam.
Kai ne farko da ka fara fitowa.
Na yi encouraging ɗinka, na ji daɗi, na ji daɗi sosai da na gani.
Sai Adam Zango, sai Adam Zango ya To ai ka san abin da yasa ne? Akwai wanda da yawa suna jin tsoro.
Su fito.
Ai ne mamakin ka kai ma. Suna jin tsoron su fito lokacin nan su bani support, kiristoci followers ɗinsu su sauka.
Eh, akwai da yawa gaskiya.
Ne masa uzuri ne rabu da saboda wani bai akwai da yawa da ba su isa su yi wannan saboda suna jin tsoro.
Ba su isa. Tsoron.
In ce Baban Chinedu yayi daidai, followers ɗin ya sauka, ba zai ba.
Sauka,
Ku ina jin wanda kuke kafa ku wuce ku uku zuwa.
Allah, a cikin industry gaba ɗaya.
Wanda a industry a fitattu dai. Eh, a fitattu.
Fitattu haka, eh. Eh, gaskiya.
Irin ka, irin Chidi Mafia, irin su Adam A Zango, ba kowa tsoro yake ji kada followers ɗin shi kiristoci su sauka. Ko ba wai dan baya so na abin da ne amma tsoron followers yake.
ba ya san daidai kai Tsoron wannan.
Ni kuma da sai ce to ni da ne suicide kuma fa in suicide ne.
Wallahi.
Ya kunnu ba gaba ɗaya to.
To ai abin da yake damu a arewa kenan, abu ya tashi aka taba arewacin ƙasar nan, sai ga wanda suke ganin suna da followers a kudu da ko ina, ko suna da waƙoƙin da suka tafi can, kasi magana wa can su zage su, sai su yi shiru.
Na san da wannan, yawancin mutane abin da suke tsoro ke a taɓa arewa ko a taɓa addinin ka, kana jin tsoro ka taɓa wai followers.
Ai ta abubuwa ko addinin ka kasa magana. Ni ba abin da nake tsoro wallahi.
To ni bari in gaya maka wani abin da ya baka mamaki. Duk da dai yan uwana fim kun san ni, ka san social media ma ba ta dame Sai ai ta yin abu ma sai a gaya min an yi.
Ba ta dame ka. Kuma yanzu social media ita ce take running duniya.
To To jinan ni ban taɓa samun followers ma irin sanda na fara wa'azi.
Ka wa'azi.
Wallahi.
Na ga Insta, TikTok.
Ka san bana TikTok.
Baka TikTok.
Ni fa har aka zo wa'azi.
Ka yi account, mutane duk sun ɗaɗɗauke shi ma.
Sun ɗaɗɗauke. Da na zo na buɗe last one ɗin da na buɗe, sati ɗaya zan fara wa'azi. Kai, wato kamar mu Allah ikon shi. Wallahi wa'azin nan da na shiga, wallahi shi ma wa'azi ne ga mutane wallahi. Ya kamata ya zama man ni kaina ina zauna na duba inda na faɗo ga wa'azi, na ce kai, wannan wa'azi ne Allah ke nuna mana.
Ka haɗa ganguna kawai sai gashi rana ɗaya.
Wallahi na haɗa ganguna ranɗa ranɗa. Na gaya maka ba ma wannan issue ɗin ba. Yanzu misali, ba magana ganguna kaɗai ba, yanda na yi plan ɗin abubuwa na, misali kamar yanda na yi, ka ɗauke ni daga magana da nake so in yi wallahi.
Okay, sorry.
Wata magana da nake so in yi ce kafin wannan ɗin nake bada misali.
Ina muke nema?
Ina bada misali ita, amma bari mu je tun da na manta abin da nake magana. Na ce wannan abin ya kamata ya zama wa'azi. Tsarin duk da kai kake ma kanka. To wato alhaji, in kana wannan kuma ga mahaifa ne, iyaye mata. Wato kake da iyaye maza da mata, ka riƙa ma ɗanka baki.
Gaskiya.
Duk abin da yaron kai fitina ne.
Bakin iyaye? Tunani.
To mahaifiyata kullum ita ce Allah ya maka albarka, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi.
Wallahi.
Allah ya maka albarka.
To ni ma addu'ar da nake, da aka ce waƙa haramun ne ko ba, ni duk sanda na je Saudiya addu'a ta ta farko, in wannan sana'a da nake ba wannan bace a gare ni, Allah ka canza mu da mafi alkhairi. Wannan addu'a ita nake fara yi da na je haji da duk umarar da zan je.
Jita.
Wallahi ita nake.
In gaya ma gaskiya, duk mutuncin mutane, duk abin da duk sana'ar da kake ko duk abin da kake a cikin shi, in ka sa haramci, wallahi ka sani.
Ka sani, gaskiya ne.
Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ka sani. Kowa ɓata ya sani.
Wallahi ka sani. Wallahi a cikin sana'a ta kana sa haramu ne dai kai fuska ka ce kai da Allah mun ta ƙarya ne, ka sani wallahi.
Ka sani. Sai dai ka take sani.
Kowa ya sani. Duk mu tsare mu daina wani kanu, kowa ya sani nan daidai nake, nan ba daidai nake ba, wallahi kowa ya sani.
Kuma kowace sana'a.
Kowace irin sana'a da kake, ai shine ce in generally a kowace sana'a. A'a, da Allah ya tashi kwatancin da za a mana kwatancin mai algus, ai da mai nono aka yi mana karamar sana'a, da mai nono aka yi mana kwatanci mai karamar sana'a. To amma wani ya zo samu buhu ya tafasa shi, sai a matse shi, sai a zo a dura.
Tafasa shi. Algus iri-iri a ne.
Shi
Kuma wannan fa ya fi illa a komai, saboda shi Allah abin da yake duba zalunci da za ka yi wa mutum da mutum.
Kai.
In kai wa Allah laifi, wannan tsakaninka da shi ne.
A'a, to me yasa Allah bai halakar da Fir'auna da ya ce shi Allah ba ne? A'a, ko ɗaya.
Saboda ya zalunci mutum.
Ba magana cewa Allah ne ya sa halakar, saboda bayansa da ya matsa mawa sun gudu ya bi su, sun tsallaka ruwa ya bi su. Amma dan tsaye shi to shi yasa ka san shi matsawa dan adam, matsawa dan adam fitina ce, wallahi fitina ce.
Wannan algus ɗin ba ƙaramin bala'i bane. Fitina ce.
Shi wannan abin da shi nake tausayin shugabanni ne kuma.
Wallahi.
Kowane iri shugabanci, alaji, fitina ce.
Musamman na Najeriya ma.
Ai wallahi ko na ina ma ba ma wani dage wannan in ka zo baka daukewa shugabanci ko na gidanka ne.
Gaskiya.
Wallahi shugabanci da kake gani fitina ce.
To yanzu wani kira za ka yi saboda lokaci, ta yadda za mu kira ga 'yan uwa, in dai dan arewa ne, musulmi da Kirista, a ja hankalin mutane mu zauna lafiya.
Sai ka yi da gaske ka kwaci kanka. Abin da zan kira ga matasa shine, duk rigima ka su yadda a yi amfani da su a cikin harkar siyasa, a ce ka je musulmi ya taɓa kirista ko kirista ya taɓa musulmi ko, alhamdulillah, ko musulmi ya taɓa ɗan uwan shi musulmi ko kirista ya je ya taɓa ɗan uwan shi kirista akan harkar 'yan siyasa. Wallahi duk wanda ya wannan, wallahi tallahi shi ya zalunci kanshi, ya zaluntar da iyalansa da 'yan uwansa. Dalili shine mu kamar mu, musamman kamar mu a musulunci, da musulmi dan uwanka ma idan ka je ka kashe shi, wallahi kai dan wuta ne, inji manzon Allah. Idza musulmai ne ya qatlani alqatil wal maqtul fi nar, haka manzon Allah ya faɗa mana.
Dai za ka kashe. In ka kashe dan uwanka musulmi.
Wallahi tallahi irin wannan faɗan ne, idan ka kashe dan uwanka, da wanda aka kashe fa da wanda ya kashe duk yan wuta ne. Ka ɗauki makami, shi ya ɗauko, kun taho faɗan, kana kare APC, shi yana kare PDP, wallahi duk kun taho duk yan wuta ne, inji manzon Allah.
Kuna so ku kashe.
Kaga ko me dalilin zan je in tura lahira ta akan 4,000 ko 5 ko 10 ko 100 ko miliyan 1 ko miliyan 10 ko biliyan ce ma.
Dalilin? Wallahi. Highest dubu goma. Wallahi.
To wannan abin da shi kawai nake yawan kiran matasa akai, a kiyaye wannan, kada a yadda a yi faɗa a siyasa dan neman kare haƙƙin, kare mutuncin wani, ka je ka rasa lahirarka, daga kiristocin har musulmi. Shine abin da zan ba da shawara.
To Allah iya mana fatan kuma mun ƙara gayyata ka wannan zaure zaka dawo, na ji ana kiran sallah.
Ko da yaushe kuwa.
Karamakallah, Lokaci yayi.
Eh, ba da-
Muna godiya da dama da ka bamu. Wannan waƙa dai ka manta ta ba kiɗa, zan ma amshi duk sanda ka fara yi sannan.
Lafiya lau.
Eh, ni da Rarara za mu yi ma amshi.
Eh, Rara shi so yake min jan baki, so nake mai da shi yaro na yadda na zama yaron shi da aboki na ne, amma ya fi ƙarfi na.
Ya Ya bar waƙa ko yana waƙar yana A inda ya fara jan karatu kuma ai dole ya haƙura da waƙa.
Ya bar waƙar ya zo ya ja ya ja ya ja. Dole haƙura da waƙa, ya zo ya Ya zo ya ja aya, ya ja mun baki, ina fassara.
Kuma ba kuɗi. To ba kuɗi ai dai in ya tara.
To ni yanzu kuɗin nake da su na dawo nake yi.
Kai ka ce Allah ya kira ka. Kaga duk ka gama plan ɗinka, ka gama shirye-shiryenka.
Wallahi kuma wallahi ka san Allah rayuwa ta daɗi take mu, ban jin wata damuwa.
Kiran Ba stress.
Wallahi very free wallahi.
Na gani kai dama ba mai matsala ba.
Dama ni ba mai dora kai bace.
damuwa da abin duniya ba ne.
Wallahi da a duniya kamar ka san dama ka san ni ba su ta.
To ina ga za mu yi shawara da Rarara mu zo mu yi ma jan.
Eh, shi kai ai kai hadda kai, ai kai ba za kai ma akwai son kuɗin dan ai ɗan waran akwai son kuɗin.
To jama'a, mun gode, ku saurare mu a episode na gaba. Insha Allah za mu kawo muku wani issue kuma da za mu tattauna mu ga kuma menene mafita, musamman a ƙasar mu ko kuma a arewacin ƙasar nan. Allah iya mana, sai na gan ku. Thank you.